Jerin sunayen ministocin Arewa wanda aka samu sirrin cewa wato Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙarin ba su muƙaman minista a arewacin Najeriya. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like. Mun gode. Jita-jita da raɗe-raɗi sun fito hili da kuma wato wasu saƙonni na sirri inda aka gano wa'inda Ahmad Bola Tinubu yake nema ya ba wato muƙamin ministoci a arewacin Najeriya. Tuni dai aka fara yamaɗiɗi da wannan bayanai, inda aka gano cewa tun daga kama daga jihar Zamfara zuwa wato jihar Katsina da ma Kano da kuma wato Zamfara a arewacin Najeriya, an gano wa'inda wato Ahmad Bola Tinubu yake ƙoƙarin baiwa muƙamin minista. Tuni dai aka fara raɗe-raɗin wa'inda ake magana cewa za a ɗauki wannan muƙamai na minista a ba su. Idan muka koma daga ɓangaren Katsina, an ruwaito wato Aminu Bello Masari, tsohon gwamnan jihar Katsina, inda ake magana akan cewa shine aka ayyano wanda ake tunanin za a bashi minista wato a wannan gwamnatin ta wato Ahmad Bola Tinubu, wanda ake tunanin cewa wato Aminu Bello Masari shine wanda ake tunanin za a bashi minista wato a jihar Katsina. Idan muka koma kuma ɓangaren wato jihar Kano, an ayyano Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ake magana cewa shine wanda ake tunanin za a ɗauka a bashi wannan kujera. Sai dai kuma daga baya an yi maganar wato Madugu uban tafiya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ake magana cewa zaman sirri da suka yi da wato Ahmad Bola Tinubu ka iya kawowa a kawo da Ganduje gehe guda, a ɗauka a ba Madugu uban tafiya. To sai dai an yi magana akan cewa inda wasu wato 'yan cikin jam'iyyar APC inda suke magana babu magana a ce a ɗauki minista a ba wanda ba ɗan jam'iyyar APC ba, kuma a ce wai jam'iyyar APC ce za ta ɗauka ta ba wani. Wannan abu ne wanda ba zai yiwu ba. Sai dai an ayyano wato Madugu uban tafiya ka iya ana iya bashi wani mukami a cikin wannan gwamnatin, amma ba kamar na ɓangaren wato minista ba. Sai dai ana ta ƙalubale ne. Tuni dai ake ganin cewa tunda wato tsohon gwamnan jihar Kano wato Dr. Abdullahi Umar Ganduje tuni dai ya koma zama wato a gidansa na Abuja, inda duk wani abu da ake damawa ake damawa da shi. Sai dai kuma idan aka koma daga ɓangaren wato jihar Zamfara, jihar Zamfara an ayyano tsohon gwamnan jihar Zamfara wato wanda aka fi sani da Matawalle, inda ake magana cewa ana raɗe raɗi daga ɓangaren wato jihar Zamfara ka iya ɗauko wato Matawalle a matsayin wanda za a ba minista a wannan ɓangaren. Sai dai abin da ake jira a gani shine, shin wai ko Matawallen da ake magana shin ta tabbata ne hakan ne? Haka dai rumors wato raɗe raɗi yake ta ake ta gabatar da shi. Sai dai kuma an ayyano wato Dr. Abdullahi wato Dr. wato Ali Isa Pantami, inda ake tunanin cewa shi ma aka iya maida mashi kujerarsa, musamman ma duba da irin jajircewar da ya a gwamnatin Buhari da kuma irin gudunmuwar da ya kawo a ɓangaren wato a ɓangaren sadarwa. Lallai ana kallon cewa Ali Isa Pantami wato Ahmad Bola Tinubu ka iya tahiya da shi a wannan ɓangaren. To sai dai kuma idan aka koma a ɓangaren jihar Kaduna, an ayyano Nasiru El Rufa'i. Tuni dai ake magana cewa Nasiru El Rufa'i ne ake tunanin cewa za a bashi minista daga ɓangaren Kaduna, wanda ake ganin cewa shi ma yana ɗaya daga cikin mutanen da ake ganin cewa wato Ahmad Bola Tinubu ya ayyano shi a cikin sirri. Sai dai kuma kawo yanzu a lokacin da wato Nasiru El Rufa'i yake gabatar da mulkin sa a jihar Kaduna, akwai lokacin da yake bayanin cewa shi baya buƙatar wani muƙami, ko da ma an ɗauki wani muƙami an bashi ba zai karɓa ba, kamar yadda wato Nasiru El Rufa'i yake magana. To sai dai kuma ana ganin cewa ka iya Ahmad Bola Tinubu ka iya ƙaƙaba mashi muƙami ansa ko da yana so ko baya so. Shi yasa ake ganin cewa yakan iya wato an san wannan muƙami. Tuni dai aka fara raɗe raɗin cewa shin su wane ne Ahmad Bola Tinubu zai naɗa akan wa'innan kujeru, wanda ake kallon cewa wato Ahmad Bola Tinubu yanzu ne lokacin da zai naɗa wa'innan ministoci, wanda tuni aka fara raɗe raɗin wa'inda za ake tunanin za a naɗa arewa. Sai dai kuma wasu na ganin cewa bai kamata Ahmad Bola Tinubu in dai har yana son ci gaba ba a ce ya ɗauki tsofaffin gwamnoni, ya ɗauki irin wa'annan muƙaman na ministoci ya ɗauka ya ba su. Wasu na ganin cewa wai to ba a rabu da bakar ba ne aka hayyi hagu. Ana ganin cewa idan har zai iya ɗaukar waɗannan muƙamai ya ba su, to ana ganin kamar gwamnatin Buhari ce wato za a koma a gidan jiya. Sai dai kuma wasu na yi masa fatan alkhairi da kuma samun gyara a ɓangaren su.
Wasu kuma ƙorafin da suke yi, suna ganin cewa hakan samsam bai kamata ba. Ya kamata a ce Nasir, wato ya kamata a ce Ahmad Bola Tinubu ya zaɓi wato sababbin sabon jini waɗanda ba su riƙe wasu muƙamai ba, wato ya ɗauki wannan ɓangaren, wato ya ɗauka ya ba su. Tuni dai ake ta wannan raɗe-raɗi a ɓangaren. To mai sauraro, kada ka manta ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar liking a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zaran mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku, za su burge ku. Sannan ku ci gaba da bibiyar wannan tasha, za mu ci gaba da kawo muku abin da ke faruwa a waje don ba da muƙamin ministoci. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka, domin in babu ku babu mu. Muna kuma godiya da fatan alkhairi a gare ku. Sai mun sake saduwa a cikin wani sabon shirin.